Za ga iya daga cikin abin da shugabanninmu suka rasa shine rashin yin abin da ya kamata. An sa duniya a gaba, kowa abin da yake so shine ya samu kuɗi. Shugabannin haka, talakawan haka. Idan ba haka ba, a zamanin Jonathan akwai takardar da shugaban ƙasa ya rubuta masa cewa ka a cire subsidy, in an cire subsidy kaza da kaza da kaza da kaza zai faru. To me yasa shi ya cire? Kaga son zuciya ne. Wannan tax reform din a zamanin Buhari da aka zo za a yi, sai da ya ce kar a yi, gwanda a nemo waɗansu sufofin. Abubuwan suna nan a YouTube, in ka duba za a gani. Me yasa shi yanzu yake so a yi wannan tax reform din? Son zuciya ne da biya wa waɗansu buƙata waɗanda in ka je lahira kafin ma ka je sun riga sun shiga wutarsu don arna ne. Me yasa za a yi haka? Shi talaka kenan bai da wani amfani. Wato za a gane akan son zuciya muke tafiya. Akwai wani Tayo Odeyele, idan ka je ka duba Twittersa da wannan sunan za ga yayi rubutu, ina jin ranar 20 ga watan uku na 2019, cewa in aka sake aka canja wannan yadda ake karɓar haraji a Najeriya da raba shi, aka canja wannan policy aka yi wani, zai kawo inflation, tashin haihawar farashi, zai dawo matsala kaza, zai jawo matsala kaza, zai jawo matsala kaza. Shi ya faɗi wannan a 2019. Amma yanzu abin da zai ba ka mamaki shine chairman na committee na fiscal abin na policy and tax reform na Bola Ahmed Tinubu. Shi fa faɗi wancan a 2019, amma yanzu kuma ga shi ne ma chairman da shi yake so a yi wannan. To wanne za mu ɗauka, waccan maganar ko wannan? Ko dama waccan maganar ya faɗe ta ne don baya gwamnati, yanzu kuma yake ɗaure gindi don ga gwamnati ta zo. Ka je ka duba Twitter da yayi, tweet da yayi ranar 20 ga watan uku 2019, yau shekara 5. Sannan mun kalli rubutun da Injiniya Bashir I Bashir yayi, ya ɗauko section 77 na wannan tax bill ɗin, ya yi bayanin ga matsala kaza, Lagos sai za ta fi karuwa, Sokoto, Gombe, Zamfara za su samu matsala iri kaza, Kano, Katsina, Jigawa iri kaza, kaza kaza iri kaza. Amma su can za su gyara kansu, munan za su lalata mu. To idan ka je ka kalli Daily Trust da aka buga a September 14, kaga bana jin yanzu an yi sati 3 ko a September ba, an bana jin yanzu an yi wata 2 ko kuma bashi wata 2, ba yi wata 3 ba. Suka ce akwai wani section, section 146 na wannan tax reform abin nan bill din. A ciki sun faɗa sun ce yanzu VAT ana karɓar 7.5% ne na komai. To daga yanzu zuwa 2025 zuwa 2027 ana so ko dai ya zama 10% ko ya zama 12.5%, amma zuwa 2030 ya zama 15%. Wannan Daily Trust suka rubuta ta wannan date ɗin da na faɗa. Wannan shine abin da ake so. Yanzu mu kalli NEC, National Economic Council. Body ne da ya zama established by 1999 Constitution a section 153. Sun bayar da shawara fa. Economic Council ne na Najeriya wanda Vice President shine yake jagoranci, suka ba da shawarar cewa kada a yi wannan abun, za a shiga matsala, ko musamman arewa za ta shiga matsala. Amma gashi nan dole an dage sai an yi. 'Yan majalisa da Senate so suke sai an yi wannan abun, wasu daga cikinsu, wasu kuma sun ƙi yadda. To yanzu wannan matsalar, in dai mutum ba wata buƙata gare shi ba, me yasa zai dage sai an yi wannan abun? Abun da zai cutar da al'umma, Allah zai so wannan abun? To me yasa mutane suke yi? Me yasa ake so a yi? Yanzu akwai wani professor ko kuma Dr. Professor Kabir Isa Ɗandago, shi ma ya nasa rubutun, shi kuma akan abin da yayi magana akan inheritance, gado. A United Kingdom akwai dokokin gado wanda gwamnati sai ta ɗan ɗiba daga cikin gadon ita ma.
An kawo shi, Obasanjo ya kawo shi a 1979, kamar yadda shi wannan professor ya faɗa. Abacha da ya zo a 1993 ya soke shi. Kaga shekara nawa? 31. Wancan yana da tsauri, za a ɗauki 10%, 20%, kaza percent har zuwa 60%. Kun gane me ake nufi na tax and inheritance? Let's say yanzu na mutu, sai na bawa 'ya'yana miliyan 5, to sai an cire wani percentage a ciki, sai an cire wani percentage a ciki an ba gwamnati, wanda zai kai 24% na dukiyarka gaba ɗaya, ya danganta da yawanta. Yanzu misali, ka kaddara ka bawa 'ya'yanka miliyan 100. In ka baro 'ya'yanka miliyan 100, to dole miliyan 24 gurin gwamnati za ta je. Wannan gwamnatin ba ta gama gana ma azaba, ta sa karame ka je mai hawan jini ya kama ka, wai kuma sai a ɗauki 24% ɗinka wai a je a bata. To akwai section da suke da problem irin wannan. To abin da zai ni yake bani mamaki shine sanatocinmu sun je ne don su kare muradanmu, amma har yanzu mu ga sun kare ba, sai 'yan kaɗan daga cikinsu. Reps ɗinmu ba su kare muradunmu ba, duk da a cikinsu akwai waɗanda ba su yadda ba. Musamman zaka sarawa reps na Kano, na in akwai na PDP da na PDP, in akwai na APC da na APC da na NNPP, wa'annan duka sun haɗu sun rubuta takarda wacce Jobe ne ya sa mata hannu akan cewa su ba su yadda da wannan abun ba. Kaga wannan dole kai musu addu'ar Allah ya musu albarka, shirye da ayansu da sa kuma aljanna makomansu. Abu na gaba da zai baka mamaki, sai a samu waɗansu malamai, bana san na ce malamai sun yi abu, amma dole zan faɗa. Sai a samu wasu malamai za a gansu a cikin rediyo, a cikin wannan social media, wasu daga cikin su, ban ce duka ba. Sai a ɗan ba su ɗan wani kuɗi, miliyan 10, 20, 30, 40, su 10 ko su 20 su zo su raba. Wai sai su shiga suna kare wannan abun. In malami ne kai fa, Arabiya ka karanta, ba kuma da Larabci aka rubuta wannan abun ba, da Turanci aka rubuta, kuma kai ba ɗan boko ba ne. Muna gane ya mutumin da baka san yaren da aka rubuta abu za ka zo ka ringa karewa? Wannan irin san zuciya ne kawai dan an baka kuɗi, la yusminu wa la yughni min ju. Ka karanta ka san menene? Wani daga cikin malaman mutumina ne. Je na je gidan rasuwa, an bayan an sa an binne gawa, mun yi addu'a, mun zo mun zauna. Ina dan buɗe iPad na kawai sai na gan shi. Mutane su ji tsoron Allah su ringa yin bincike. Sai na kasa maji duka. Kawai sai na ɗauko wayata sai na kira shi. Na ce, "Akramakallah, ka ce mutane su ji tsoron Allah su ringa yin bincike, to kai ne ya kamata ka ji tsoron Allah kuma ka ringa bincike." Na ce domin kana magana akan abin da baka sani ba. Na ce kana magana akan abin da baka sani ba. Kai ne ya kamata ka bincika, ka bi expert wanda suke gwanaye ne a cikin wannan al'amarin, ka tambaye su yaya yake, akwai cutuwa ko ba cutuwa. In ka gano akwai cutuwa ko ba cutuwa, shine kayi bincike, kuma sai ka ji tsoron Allah wajen yin bayanin gaskiya. Amma kawai an kira ka Abuja ko an kira ka wani gari ko wani malami ya kira ka, an ce ma ga dan wani abu, kawai sai ka zo kawo kan speaker ka fara raddi. Wasu ma suka ce wannan alƙali na Zaria wai za a mai raddi saboda abin da yi. Bayan ya yi bayanin gaskiya, illa iyaka ka ita waɗansu lafazozin bai kamata ya sa su ba, amma dai abin da ya faɗa gaskiya ne. Ƙila ka ce ya yi attacking waɗansu mutane wanda ba haka ya kamata ya attacking su ba. Wanda aka gane yana goyon bayan abin, dan an yi attacking sa ba a laifi ba. Muna ganewa? To abin da zai baka mamaki, malamin addini da Allah ya ce wa idza qultum fa'dilu, in za ku yi magana ku yi adalci. Malamin da ya san Allah ya ce ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka furta, raqibu da atid sun rubuta. Kai Allah ya ce sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Ka je kai a ɓoye ko a cikin ƙasa ko ma a ina ka je kai, Allah ya san me ka kullo kafin ka zo kai bayanin, kuma zai tambaye ka a ranar alkiyama. Amma saboda waɗansu kuɗi, la yusmin wa la yughni min, wallahi da mun so sai mu ce wane ne da su wane. Mun san su, mun san ran da suka je. Wallahi mun san su, mun san ran da suka je. Da mun so sai mu faɗa.
Amma ka zo kana talaka wannan an sa su a musiba, an sa su a bala'i, ba sa iya ci, ba sa iya sha, suna cikin mummunar rayuwa, kuma za a ƙara jeopardizing rayuwarsu, kuma kana da'awar addini kuma ka ce a ce da kai. Me za ka je ka gaya Allah? Da Allah ya ce wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba, sai ya ce mai latubayyinunnahu linnas, lallai za ku yi bayanin gaskiya ga mutane. Wannan shine bayanin gaskiya? Kai ba a Arabiya fa ka iya. Arabiyan ma a gurin Hausa aka koya. Kila in ka je gurin Balarabe sai an samu wanda zai ringa interpretation. Amma kuma ka zo ka ringa duk waɗannan expert ɗin, shi kansa shugaban ƙasa ya faɗa a baya, ciyaman ɗin na kwamitin na tax ɗin shi ma ya faɗa a baya, sannan ga Bashir ai Bashir ya faɗa, ga Professor Kabiru Isa Ɗandago ya faɗa, professor ne fa. Amma kai kawai saboda ka karanta ƙawa'idi da Ahalari da Ishmawi, kai ma za ka zo kai analysis aina kawai dan wani la yusminu wa la yughni min ju. Wallahi wallahi muna cikin musibar da mutane ba sani ba, kuma ya kamata mu fito mu nuna ba mu yadda ba. Bala'i na ƙarshe shine yanzu an je an yi yarjejeniya za a kawo a girke sojoji, akwai wannan zargin a girke sojojin Faransa a Najeriya. Na ga wani yana bayani, wani ɗan Sokoto ya ce a fa Sokoto yana da gurin da za a ajiye. Kagan za a kai wa Nijar hari an samu sauƙi, in ma mu ake so a kawo harin shikenan an samu sauƙi. To wannan shine babban bala'in da ya kamata mu fito mu ce ba mu yarda da shi ba. Abu na ƙarshe, yanzu akwai wani abu iya nan a wayata, Daily Trust ta buga, akwai wasu ma'aikata guda 1000 wai a CBN, wai an musu offering yanzu kuɗi daga 80 million zuwa 97 million zuwa 100 million, wai duk wanda zai bar aiki ya zo a sallame shi. Saboda an san 'yan arewa kamar yadda suke gaya mana, duk da ba dukanmu muke haka ba sai 'yan kaɗan, ana cewa wai kaji ne sai da tsaba. Ana ba ɗan arewa kuɗi zai saki damarsa. To yanzu abin da ake so shine a ba mu wannan kuɗin, mutanen mu su bar gurin su kuma su sana su. To wallahi bari na gaya muku, wannan abun wallahi in ba mu ji tsoron Allah mun dage ba za a kai mu ƙasa. Da haka ni nasiha ta ga 'yan majalisun mu, Senate da Reps, shine ku ji tsoron Allah. Ku wakilan al'umma ne don ku kare muradunsu, kuma Allah zai tambaye ku akan wannan. In kun kiyaye ku kuɓuta a gaban Allah, in ba ku kiyaye ba wallahi Allah ba zai bar ku ba. Hatta manzanni da Allah ya ba su amana sai Allah ya tambaye su. Kuma wani irin lalacewa ne, wani irin rashin hankali ne da rashin tunani za ka je a damar da kake da ita ka yarda a yi wa al'umma ku wannan mummunan rauni, a sa al'umma ku a bala'i. Yanzu kalli bala'in da muke ciki. Mutane nawa ne ba sa iya cin abinci, ba sa iya biyan magani, ba sa iya kaza. Ko yaya kake da haske sai ka gaji da 'yan maula. An jefa mutane a bala'i da musiba. Abinda in kuka ce in an cire za a shiga matsala, ku kun zo kun cire. Sannan a samu waɗansu 'yan baran da maƙiya Allah su ringa goya muku baya suna yin abin da suka ga dama. To wallahi bari na gaya mu gaskiya, na farko mu shiga taitayi mu. Wannan is not an issue wani siyasa ba, issue siyasa ba ne. Kowace siyasa kake, wannan abin ya zo bala'in nan siya kanka. Da aka cire subsidy nan wata jam'iyya ne kaɗai ya sha wahala. To da ba magana siyasa ba ce. Na farko dai mu dage da addu'a. Kuma babu laifi duk wanda yake nufin mu da mummunan manufa, shi ma mu mai mummunar addu'a ya halatta. Mu mai mummunar addu'a in ta kama mu roki Allah cikin dare cewa Allah ya sa wane ya mutu mu huta, wallahi mu yi. Saboda ba su da tausayi, ba su da mutunci, ba su da daraja, so suke kawai sai sun jefa mu a cikin musibar da za ta fi ƙarfin mu. Kuma abin da zai baka mamaki, namu su ringa ɗaure gindi. Da haka ni ina ganin duk wani ɗan majalisa ba wai cewa zai ba ruwansa ba. In kana so mu yadda ba ruwanka, to ka yaƙi abin. Shi yasa dole mu sarawa Alasan Ado Doguwa. Wallahi Alasan Ado Doguwa, wani bawan Allah na kusa da shi yake gaya mu, ya ce wallahi kowane irin bala'i za a yi sai sun hana abin nan wucewa. Da haka dole a mai addu'a, dole 'yan majalisar Kano gaba ɗayansu a yi musu addu'a wannan matakin da suka ɗauka. Kuma wallahi mu dage da addu'a ba dare ba rana. Duk wanda bai ji tausayin mu ba, kan mu ji tausayinsa. Duk wanda ya ja mana bala'i a duniya, mu ja masa bala'i da gurin Allah. Wannan ai ba daidai ba ne. Wannan rashin tausayi da rashin imani. Kun sace dukiyar mu, Kun talauta iyayenmu, kun jahilcar da yaranmu, kun lalata iliminmu, kun lalata komai namu, sannan kuɗin kun zo kun ɗebe kuma tare da kun yi neman ku sai kun samu a bala'i. Duk wanda yake da hannu a cikin samu bala'i, kuma abin ba fin ƙarfin sai bai, yana sane ya bari bala'i shi, Allah ya haɗa shi da bala'in da ya fi wanda ya jefa mu. Duk wanda yake ƙoƙarin jefa mu a bala'i, bala'in da ba wai gazawa yi ba, san zuciya ne yasa jefa mu, ya Ubangiji Allah ya sa shi a cikin bala'in da ba shi da magani. Allah ya mana maganin su. Allah ya shige mana gaba. Wassalamu alaikum.